Wannan rana an yi ta ne domin a riƙa duba da irin gudunmawar da ma'aikata suke bayarwa domin tafiyar da al'amura na gwamnati da hukuma baki ɗaya. Kuma rana ce wadda take sa a dubi irin ci gaban da ake samu wajen tafiyar da aikin gwamnati da kamfanoni, da kuma a dubi irin matsalolin da ma'aikata suke fuskanta da kuma irin ci gaban da suke samu. Wannan a taƙaice shine ranar ma'aikata.
To a kulle yaumin ma'aikata na korafi akan rashin samun yadda suke so, kuma an yi tufakin cewa albashi ko da ma nawa ne baya isa. Wace shawara za ka ba ma'aikata game da mafita?
Gaskiya kaga dai kafin shawarar kila ina ganin zan jajantawa 'yan ma'aikata musamman na Najeriya.
Mm.
Saboda ganin tun daga tarihin aikin gwamnati, ni dai yau shekara ta 28 ina aikin gwamnati, amma ban taɓa ganin shekarar ko lokaci da aka zo aka yi ƙarin albashin da bai ma'ana ba irin wannan ƙarin albashi na President Bola Ahmed Tinubu.
Mm.
Saboda unionism ko 'yan gwagwarmaya na ƙungiyoyin ma'aikata kamar gaskiya sun salance, domin an zo an gwagwarmaya a ce a ƙara albashi, amma ƙarin albashin nan idan ka kula na ƙasa kawai aka ƙarawa, amma waɗanda suke ɗan sama ɗin suka daɗe nauyi, to su kamar ƙarin bai shafe su ba sosai.
Na'am. Mm.
Shugabannin ƙungiyoyi su san cewa a dai wannan karin gaskiya bai sai abin da ya kamata ba. To shawarar ba ma'aikaci shine ya sani shi aikin gwamnati yana da sunaye da yawa.
Na'am.
Wato job ko abin da ake cewa job. Ba sun ce wai job wai ma'ana wai journey of borrowers.
Na'am.
Wato tafiya ce ta kawai 'ya'yan wanda suke cin bashi.
Eh.
To wasu kuma ce salary wata ƙwaya ce wadda ita aka baka ita ba za ta yi maganin ciwon da kake fama da shi ba.
Na'am.
Sai dai kawai zai rage ma raɗaɗi. Suka ce kuma wai aikin gwamnati wai rigar ƙaya. Ka bar ta a jikinka ta tsire ka, ka cire ta a ganka tsirara.
Na'am. Mm.
Kuma da irin waɗannan sunaye da ake ba aikin gwamnati, ya kamata ma'aikatan gwamnati ya kanta. Domin a yanzu aikin gwamnati ya nuna ma cewa idan ka dogara da shi 100%, to lallai za ka sha wahala a cikin al'amuran da tafiyar da al'amuranka.
Mm.
Akwai wata magana da tsohon shugaban ƙasar Zimbabwe ya faɗa, Robert Mugabe. Ya ce kada idan ka tashi daga wajen aikin gwamnati ƙarfe 4 ka dawo gidanka ka kunna TV ka kama kallo, ko ka tafi majalisa ka kama surutu marasa ma'ana.
Na'am.
Ka nemi wani abu da zai supplementin wannan time naka, ka amfani da lokacin ka da ya kamata. Akwai hanyoyi da yawa na mutane suke karkara za su iya duban abubuwan da suke a karkara, waɗanda suke a birni za su iya duban abubuwan da suke a birni.
Mm.
Kuma musamman yanzu da ake magana ta yanar gizo ɗin nan, akwai ayyuka da yawa da za ka iya yi kana a gida, kuma za ka riƙa samun manya-manyan kuɗaɗe suna shiga aljihunka.
Mm.
Kullum abin da muke faɗa guda ɗaya, ka kalli kai a matsayinka da kai karatu ka je makarantar boko, ka kalla a unguwarka me za ka yi amfani da iliminka kawo mafita akan wata matsala. In dai za ka kawo mafita akan wata matsala, ina mai tabbatar ma mutane za su baka kuɗi.
Ana yaye dubban ɗalibai duk shekara kuma suna burin samun aikin albashi. Me za ka faɗa musu ganin cewa ba kowa ne zai yi aikin gwamnati ba ko na albashi?
Ɗalibai da suke a jami'o'i da College of Education da Polytechnics, ina ba ku shawarar da ku kalli abin da kuke karanta, ku nemo kan kuma fita daga cikin wannan abin.
Na'am.
Domin wancan aikin da kuke tsammani a waje, waɗanda suke ciki ma wahala suke sha.
To muna godiya ƙwarai da gaske Dakta da wannan gudunmawa.
To na gode ƙwarai da gaske.